Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna.
Ni fa ban ce ka gaza da yi min komai ba. Komai nake buƙata kana min. Amma shi rayuwa kaga dole wata ran ɗawainiya zai ƙaru a kanka. Kaga kuma in ina business ɗin nan zan sauke maka wasu, kai ka yi wasu, ni in yi wasu. Ya fi zaman banzan da nake a gidan. Me nake a gidan? Babu fa abin da nake a cikin gidan nan.
To yanzu ke banda abin ki Sara, maimakon ki yi ƙoƙarin ki yi min addu'an idan Allah ya ƙara min ɗawainiya ya ƙara min buɗi, sai kuma ke ki riga tunanin ke za ki fita ki nema. Ki gane, ni ba fa matsala ta mace ta yi ilimi ko ta je ta yi karatu ba, ko ta yi sana'a. Matsalar da yake faruwa, kin ga mu mazan nan da kike kallo, idan fa muka tashi a gaban Ubangiji, ba fa abu biyu kawai za a tambaye mu ya muka yi rayuwar mu ko ya muka nemi kuɗin mu ba. A'a, da iyalinka, da ƴan uwanka, da kasuwancinka, da duk abin da ka san ka rayu da shi Allah ya ce ka shugabanta, sai ka tsaya ka Allah ya tambaye ka akan amanar da i baka shin ya kai da shi a duniya.
Ai yanzu abin da za a yi tun da dai yaƙi za mu biyo mishi ta bayan gida. Gwalagwalai na zan je in kwashe in saida in baki kuɗin ki rinƙa saro min kaya ina sayarwa a ɓoye bai sani ba, dan ba zan zauna haka ba. Idan ya je ya auro 'yar kasuwa ya zan yi?
Wani lokacin ina jin daɗin ki, dan kin san ba ki da mantuwa, ga basira. To wallahi kar ki saki.
Ai yanzu zan dawo mai sarata ta da.
Dawo hayyacinki. Na dai gaya miki, don wallahi maza ƙeta ne da su, ba sa son ci gaban matansu.
Maganan ki gaskiya ne ƙawata.
Ya fi son komai ki zo ki rage mai murya. Yi rigima ka dan ba zai ciro lokaci guda ya baki ba.
Ina?
Sai yi miki rigima ya ja ra'ayinki ya mai da ke to wallahi kar ki saki a saki a irin wannan layin matan da suke zama abin tausayi.
Ke dai sha kurumin ki za ki ji wayana.
Don wallahi baƙin ciki kashe ki zai a gidan nan in ko kika yi.
Ina siyar kin san ba bari na ma yake in fita ba. Idan na daidaici lokacin da baya gida ba zai dawo da wuri ba sai in kira ki in baki gwalagwalan ki kai kasuwa ki sayar min. Sai ki biyo ta nan muyi budget ɗin duk abubuwan da za a siya.
To da dai ya fi. Ai ko dai da dai ya fi wallahi.
Wai ke Sara, ba fa cewa ne jari ne ba zan baki ba. A'a, sana'a ce intiyali ba na so. Me yasa ba kya gane magana ne?
Sweetheart, ka saurare ni man ka ji, na samo hanyar sauƙi, ina gida zan tura kuɗi a kawo min kayan nan kuma in siyar ba tare da na haɗu da wani namiji ba.
To,
Ba dai in je gun mazan ba ne ba ka so, ina gida har gida za a turo min.
ba kawai wajen maza ne ba na so ba. Kin san menene ba na so? Duk tunani da ba naki ba wasu ne suka ɗaura ki a kai, shine ba na son ki. Ki bari duk ranar da kika fara yin tunanin kanki, ba wani ne zai zo ya ce yi ko ya baki shawaran abin da ya dace da rayuwarki ba. In ke kika zauna kika yi tunanin na sani, in kuma daga wani gurin kika aro ko a fim kika kalla ko hira kika ji wasu suke ko wata ƙawa ce, ina sani. Saboda haka na san halinki sosai Sara.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Kanki. Kin san ya muka yi da shi? Bai fa yadda na ɗauko shi ba in gaya miki in zan sai da gwal ɗin nan ce min yayi shi bai yadda ba. Kin san me yake nufi? Baƙin ciki yake min dan kar in samu kuɗi. Ina kallon kuɗi gare gare haka.
Ke, tsaya ki ji in gaya miki.
Business zai haɓaka.
Ke ce kika zauna kina kin mai da kanki housewife. Ke kin zama wata sakaka. Na daɗe da sanin irin wa'annan mazan. Mugaye ne. Ba su da mutunci ire-iren mazajen nan naki mijin nan wallahi masu halin irin mijin nan naki duk na san su. Ke ni fa kin ga wallahi tallahi abin da na tara da abin da nake da shi. Ni ko namiji inda ko ana canzawa katan katan zan rinƙa saukewa.
Dan annabi ƙawata.
Wallahi tallahi.
Ni je dan Allah.
Kina ji?
Ina jin ki ƙawata.
Wallahi kin ga komai ɗan haƙuri ne.
Yaushe za ki dawo?
Kawai ki dinga haƙuri kin gane ai.
Yanzu ke Saratu, duk faɗan da na yi miki da nuni da na yi miki kar ki sai da gwal ɗin nan.
Dole in yi haƙuri ai.
Kar ki sai da gwal ɗin nan saboda kin rena ni, kin rena umarni na. Shine kika zo kika kirawo wannan ƙawar taki ta zo ta karɓi gwal ɗin za ku je ku sayar ku yi sana'a.
Ba gwal ba fa na bata, nasiha take mun.
Ke, fito da gwal ɗin nan ki bata.
Nasiha fa take mun fa sweetheart.
Ki fito da gwal ɗin nan ki bata. Rike? Rike? Saboda rashin tunani irin naki, mijinki ya hana ki yin abu sai wata ce a titi za ta zo ta ce miki kiki. Kullum ina faɗa miki ki riga yin wayo, ki san abin da ki san me yake miki ciwo Saratu. Ki zama kina da hankali. Ni na cire kuɗi na na siya miki saboda soyayya da ƙauna. Saboda na ga kin yi ado. Saboda ki fita kunya idan kika tafi bikin ƴan uwa ko na ƙawaye. Kin ɗauko za ki je ki sana'ar da nace karki da shi. Kin ɗauko za ki je ki bata. Ita bata sanya akai kika mallake su ba. Wala Allah baƙin ciki take yi miki, Allah ya baki mai siya miki irin waɗannan abubuwan. Shine ba tunaninki? Ina tunanin kullum kin yi wayo, kin yi hankali, ya kamata a ce kin daina wasu abubuwa, amma kullum daɗa dawowa da ni baya kike yi. To ke, bari ki ji, ki kalle ni da kyau. This is the first and last warning da zan baki. Kar ki ɗauka mai gadi na da ke gani a bakin ƙofa yana kina zuwa ki ta giftawa kina gaishe shi kina wuce yana ce miki sannu da zuwa waye, ki ɗauka sha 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 ni ba haka yake ba. Duk zubin munafuka in ya gani yana sanar da ni ya ce mun bai yadda da wancan.
Shi ma munafikin ne dole ya rinƙa ganewa.
Ana magana ba za ki mun shiru ba? Ina magana? Ba za ki mun shiru ba? Sai ranki ya ɓaci? To bari ki ji. Whatsoever your name is, ban damu da na san sunan irin mutane irin ku ba. Shawarar da zan baki, ba kina da kuɗi buhu-buhu za ki iya siyan maza 1000 ba. Idan kin isa ki siyi maza daga nan har zuwa birnin Sin. Amma ina son ki sani ba kowane namiji ne ke kika isa ki siya ba. Ke kin san waɗanda za ki siya mazaje ne da ba su da aikin yi, marasa mutunci da suke irin ku waɗanda ba aji gare su ba, irin su za ki iya siya. Wallahi banda ina ganin darajar ƴa mace da bai kamata a ce hannu ya taɓa jikinta ba. Wallahi da yau fuskarki idan kika tashi fitowa a gidan nan, wallahi sai na sa Malam Bala ya miki ɗan banzan duka. Ke kuma kin ɗauka wai haka kurum zan bar mutane su yi ta shigowa gidana kai tsaye bayan irin halinki da na sani? Ko kin ɗauka Malam Bala da nake biyansa kawai nake a banza? Ai duk munafuka idan Malam Bala ya gani yana iya gane ta. Duk munafuka shi Allah ya masa wannan baiwar.
Ai shi ma munafikin ne shi yasa yake gane.
Ba za ki mun shiru ba ina magana? Ba za ki mun shiru ba? Sai na kwakkwaɗa miki tafi? Ke, me sunanki? Tambayi ki nake, me sunanki? To bari ki ji. Daga yau, wallahi kika ƙara zuwa gidana, ba 'yan sanda ne za su raba ni da ke ba. Wannan motar da ke zuwa da shi za a sa shi a boot in tabbatar da 'yan ƙwayan unguwan nan sun bulbula miki wuta sun kyatta miki, saboda gwara tun a duniya ki fara a fara azabtar da ke da wuta kafin ki tafi kiyama. Saboda masu irin hali naki babu yadda za yi Allah ba zai kona su ba. Mace tana zama a gidan mijinta, tana nema ta nemi aljannata, ke ba ku da aiki sai dai ku shiga ku kashe musu aure. Shi kenan iya abin burge ku kenan, ku ba ku yi auren ba. In siyan ne ki je ki siyi mijin mana, ki batta ita tunda ta riga ta samu nata. Eh? To this is the last one. Saboda haka, come and get out of my house. Zo ki wuce nace, zo ki wuce.
Sai mun yi waya
Sai mun yi waya, ki
Waya na
ƙawata lafiya.
haƙuri.
ina? Yaushe wani wayar?
Dan Allah ki haƙuri ƙawata.
Wani wayar? Da dala kuma. Wani wayar?
Yanzu ke kin ji? Kin ga irin ƙawayen da kike kawowa? Ina faɗa tana faɗa? Yarinyar da a shekaru na wannan da ta san da na yi wayo wannan ko haifarta wataƙila ba a yi ba. Saratu, ki kiyaye ni. Wallahi wa'annan abubuwan da kike yi kina gani ina ɗaga miki ƙafa, wallahi kika ci gaba da yi min wannan abin, to zuwa zan yi na ƙaro aure na samu wacce za ta riga girmama tunani.
Ni wallahi na haƙura ma da gwal ɗin, wallahi tallahi na haƙura, ni blocking ɗin layin ta ma zan yi. Ka yi haƙuri don Allah, ni ba zan sake ba na.
Amma wallahi kika ci gaba, zan je a irin wa'annan ƙawayen naki masu zuwa sai in auro ɗayan ka miki gidan. In ya so sai ta zo ta koya miki business
Don Allah na daina, kai haƙuri. Sweetheart, kana ka tsaya ka saurare ni mai ina maka magana.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Gaskiya Laila, ji nake ba zan iya aure yanzu ba. Gaskiya irin wannan freedom da na samu, a'a.
Lalle ma. Baki da ɗa ballanta na jika ki so ba za ki ƙara aure ba? Kina nufin a haka za ki ƙarasa rayuwanki kenan ne?
Wallahi Laila, na sha matuƙar wuya a hannun mutumin nan. Kuma daman kin san dole aka mun. Kuma fa kin san tsoho ne.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
A wani ka dawo?
Suda. Yaya?
Wani ka dawo? San da dawowa.
Gem kuke?
Wallahi ga mutum ya fa.
Saratu.
Masta, san da zuwa.
Ɗin nan. Wai ni master menene ne kullum a riga ce mun master master. Amma dai ina jin dai mastan Laila ko?
A mastan Laila dama akwai wata ne bayan Laila ai babu. A to ai nata ne kai kaɗai.
To Allah ya kyauta. Ah, Suda, bari in shiga ciki.
Okay.
Yawa.
Ki ƙawata kina level nawa ne?
Wallahi ina level 100.
Ni fa ina 9 amma yanzu zan kamo ki bari ki gani.
Haba ƙawata. Kina level 9 ina 100 yanzu za ki kamo ni?
Jimana, Laila. Kin banni tun ɗazu na shigo ina jin yunwa. Ki bani abinci man.
Wallahi sweetheart ka ga game ɗin nan ni bana so. Don Allah sorry ka je kicin, yana kicin ka ɗauka.
Game uwa.
Ka je kicin.
Ƙawata, kin ga fa ba kicin ne ya nufa ba, waje ya nufa.
Ni wallahi maza suna ban mamaki. Wai kuma ya ɗauko abincin shine fa kawai wani abu kamar wani yara komai sai an yi, komai sai sun sa wai an musu. Kin gani ke kuma kin je kin sa ma yanzu wani game.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Assalamu alaikum. To. Saratu. Saratu. Sara.
Na'am.
Zo mana.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Sannu da zuwa.
Ah, Sara. Ya na ga falon nan babu komai. Duk an kwashe kujerun, ina suka je?
Wallahi wasu kuɗaɗe ne suka fito min daga gida, kawai na yi tunanin a kwashe su a siyar a min sabo.
Yanzu Saratu, sabida Allah, ko zama nake a gidan nan kuka bani ɗaki ɗaya, ai na cancanci a shawarce ni a ce ana son a canza kujera a gidan nan, ya nake ganin za a yi? Bare ni ina mijinki sai dai in zo kawai na ga an kwashe kujeru, baki shawarce ni ba, baki tambaye ni shawara ba, kawai kika yi gaman kanki, kawai kika yi abin da yake so saboda Allah. Eh, ni ba za a tambayi shawara na ba, kuma daga ganin wannan shawarar naki ba yau kika yi bayan na fita ba. Na yi imanin kina da wannan tunanin tun kwanakin nan da suka wuce, amma kika ƙi ki nemi shawara na, kika ƙi tambayin da safe, kawai sai zuwa ne na ga kin yi gaman kanki.
To zancen canja kujeru da zancen kawo kuɗi yau Umma ta aiko aka kawo min. Ni kuma da aka kawo min na ga ba abin da zan yi da kuɗi, me zan yi da kuɗi, ba na buƙatan shi. Kawai na yi tunanin a kwashe kujerunka in siyo sabo in zuba.
To a sai da kujeru, kujerun nan fa nawa ne ba naki ba ne. Idan naki ne, ai na cancanci ni ma a yi shawara da ni, bare nawa za ki taɓa abuna. Kin ga fa Saratu, ya kamata ki sani ina mijinki, ba komai ya kamata ki riga ɗaukan decision a kai ba. Inna da kike gani mahaifiyata, idan za ta ɗauki abuna tana faɗan ta kira ta ce Sule zan yi kyauta da abanka ko abanka kaza ka baiwa ne. Yaya kawai za ki ɗauki ki yi hukunci da abuna ba tare da kin nemi shawara na ba, ba tare da izini na ba, ka kurum ki gaman kanki saboda kawai kin isa da ni sai ki je ki yi min ki sayar min da kujera.
Gajiya ne da gori. Mahaifiyarka ta mun gori, ƙanwarka ta mun gori, gashi kai ma da bakinka kana faɗa kana cewa wai naka ne. Gajiya ne da gori, yanzu in aka zo gidan nan ba wanda zai kalli kayan gidan nan ya ce kuma naka, ai sai dai a ce nawa.
Saratu, in tambaye ki mana, wai ni kin ɗauka in an miki gori sai me? Duk wanda ya miki gori sai ki faɗa masa ki ce shari'a ai ba tilasta wa mace sai ta zo da kayan gida ba.
Au, ca nake abinka nawa ne, nawa kuma naka ne, ashe ba haka yake ba.
Saratu, ya kamata fa ki sani wasu abubuwan nan da yake ina fa da haƙƙi. A matsayina fa namijinki bai kamata a ce za ki yi irin waɗannan decision ɗin. Ni baki nemi shawara na ba, ni baki tambaye ni ya ya kamata a yi ba. Haka kurum sai ki gaman kanki, kawai ki je ki yi abu. Saboda kawai ni ga nan na zama itace a gidan nan ko bango da ba za a iya neman shawara na ba. Me yasa ki haka ne? Kujerun nan nawa ne ba naki ba ne. So in za ki ɗauka kamata ki tambaye ni ki ce zan ɗebi kujeranka zan yi abu kaza da shi tunda kayana ne ba naki ba ne.
To dalilin da ya sa na kwashe su na zubar, na ce kai a saida su, na gaji da gori. Mahaifiyarka ta mun gori, ƙanwarka ta mun. Kai ma yanzu da ka tashi magana cewa kai naka. To ni ma yanzu nawa nake so in gani, shi yasa na ce a kwashe su a je a saida su.
To ba nawa ne? To da za ki kawo naki sai ki kira ni ki faɗan ki ce wane zan cire kujerunka zan kawo nawa. Idan na ga dama in ce ki cire, in ban ga dama ba sai in ce ki bar shi ni ba ni da buƙata.
To ai ban taɓa tunanin abu naka naka ba ne, nawa kuma nawa ne sai yanzu. Ai ina da hakki akan abunka, zan iya komai a kai.
Saratu, ke kullum ana nuna miki nan sai ki dawo na. Ni fa ba magana nake yi nawa ko ba naki ba, in kayanki ne naki ne kayan nan. Ina da na cancanci da ki nemi shawara na akan abu. A ce naki ne ma, bare nawa ne, kayana ne. Kamata yadda kika zo za ki ɗauka sai ki kira ni a waya ko text ake yi min, sai ki riƙe hujjar kin yi min text ban kira ki ba daga baya. Amma ya zan zo gida ba a nemi shawara na ba, kurum dan kuma kawai ana miki gori. To da ake miki gori, laifi ne dan mace ta taho gidan mijinta babu kujeru? Kujerun nan fa ba addini ba ne. In fact, ni ba na ɗaya daga cikin mazaje ma da suke supporting in za a aurar maka da yarinya sai an maka koman gida. Ni ba na daga cikin waɗannan mazan saboda a shari'a ba daidai ba ne. Ba zai yiwu a bani zuri'a kuma a ce sai an haɗa min da wani abin kayan da za alatun more rayuwa ba. Wannan hurumin namiji ne. Shi yasa ni tun da na yi aure da Laila ta zo da shi ma na ce kujeranta ta siyar ta kashe wasu kuɗin. Duk kuɗaɗen aljihuna na je na siyi kujerun nan. Ba dan komai ba saboda in rage wa iyayenku nauyi. Shi kenan ya zama abin gori ko naki ne kujerun nan aka zo miki da shi daga gida. At least ai kiya tambaye ni ki ce min wane da Allah yau zan ɗan canza kujerun nan da waye kaza mu yi shawara a matsayina na mijinki. Amma ya zaki ɗauki decision ke kaɗai? Na zo kuma na yi magana kin hauna da faɗa kina magana ana miki gori.
To ana mun gori ma sai ka hana mahaifiyarka da ƙanwarka su mun gori.
Ni kuma ai gashi kina yi min gadara.
Kai ma ka yi gorin.
Ni gashi kina yi min gadara. Kin isa kin yi abu ba yadda zan yi. Ko inna da kike kallo da ta haife ni idan za ta yi wani abu da kayana takan tambaye ni shawara ko ta ce min kai wani zan ɗauki abanka kaza zan kyautar wa wani in na bar wacce ta haifa.
To ni a tunanina na isa da kayanka, ka isa da kayana, bai kamata ka yi magana ba ma.
Amma ba a ce ki ɗauka ba sai kin tambaya. Ba inda aya ko hadisi ya ce ki taɓa abin miji ba ki tambaye shi ba. Da Allah kar ki tsaya ki riga yi min claiming wani abu. Kujeruna tunda ke zaki naki ki ɗauki kujerunki ki kawo gidan nan, amma nawa ki dawo min da kujeruna.
Daga baya kenan. Ai an saida su.
Saratu, ba kina son ki siyi kujera ba?
Eh.
To me amfanin sai an sai da nawa? Ki bani kujera na, ni zan yi kyauta da shi. Ke naki sai ki je ki siyo da kuɗin ki sai ki zo ki sa. Ba shine abin da kike so ba? Amma dai ina son in faɗa miki ina da iko akan abuna tunda ni na siya. In za a taɓa sai a tambaye ni. Kuma ko kayan ki ne shari'a bai yadda ki siyar ba sai kin nemi shawara na, saboda ni shugaban ki ne. Amma ke kullum you always sai ki riga rising murza ki riga wani abu. Ke ba duka na zaki yi ba, in bugu ne duka ki zai daga safa har dare. In a ƙarfi ne.
Za ka gwada ni?
A ni ai bana dukan mata. Kawai dai ina faɗa miki ne in ƙarfi ne ki daina wannan zazzare idan ba tsoro zan ji ba. Kawai dai ya kamata a to a damun da nawa.
To ni dai na yi kujeru dai na fitar da su, na yi waje da su, kuma ba za su dawo ba.
Shikenan a damun da nawa.
A dawo da su? A ina an saida su ai.
A damun da nawa.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Ka yi haƙuri, ni ba wai ina nufin ina maka gadara ba ne wai ko don kuɗina ne ko ina nuna maka isa. Abin da ya sa na sa aka kwashe kujerun nan, na gaji da gorin da ‘yar uwarka take mun, kuma tsohuwar matan ka Lela ta ce wai tsohon kayanta ne, ita kuma ƙanwarka ta rinƙa ce min ai kayan wanta ne, kayan wanta. Shi ya sa da na ga na samu kuɗi na ce gwara in kwashe su in je a mun sabbi in kawo in sa.
Yanzu Saratu ne abin da zan tambaye ki. Shin akwai wani abu da huruminki ne ke ya dace ki a gidan nan ko hakkinki ne da ya kamata a ce an baki kin yi wadda ni ban na gajiya wajen baki ikon yi ko baki daman yi? To yanzu saboda Allah ni ban cancanci idan yau za a ɗauki kayan gidan nan a je a yi wasu abu da su ko naki ne ba nawa ba, ki kira ni ki sanar da ni ko ki shawara da ni dangane da abin da kike so ki yi a gidan nan. In ma shawara ne in baki, in kuma ba na ma shawara ba ne in ce miki to Allah ya ba da sa'a. Shin ni ban kai wannan ba? Na zo na tarar da falo kamar filin ƙwallo. Na kirawo ki ne miki ƙorafin dan me isa aka ɗauki abin gidan nan ba a sanar da ni ba, ba a nemi shawara na ba. Shi kenan na yi miki laifi da zaki fara yi min faɗa, ki riga ƙoƙarin nuna ma kin yi daidai ni ne nake kan kuskure da na zo nake miki ma magana akan wannan abar.
Sweetheart, ba haka nake nufi ba, kai haƙuri. Lokacin da na kira kafintan ce min yayi akwai irin kalar kujeran da nake so yayi ya ma gama su. In sa a kwashi nawa a kai sai in ɗauko sabbin in bashi cikon kuɗin. To sai aka zo aka samu akasi kuma da muka je sai da aka kai kujerun wai ai kafin mu zo wasu har sun zo sun siya. Kuma ni na so in yi surprise ɗinka ne ka zo ka gan su, ba wai a zo a samu wannan matsalan ba. Kuma da aka samu matsalan nan sweetheart sai kai haƙuri, ai ka san da gangan dai ba zan yi ba.
Yanzu ba irin abin da nake nuna miki ba kenan. Ba komai ne ake cewa ai surprising mutum ba. Wannan ba a surprise ba ne. Wannan abu ne da ya kamata ina zaune a gida ki ajiye ni ki faɗa mun wa wane gashi gashi ga plan ɗina akan shirin da nake so in yi. Idan na ga ya dace sai in ce miki to Allah ya ba da sa'a. In na ga akwai shawarar da zan iya baki sai in ce in ki bar shi. Amma yaya kai tsaye za ki je ki abu bayan kin je kin yi kuma yanzu daga baya dan na zo ina nuna miki kuskuren ki shikenan sai ki hautsi ni ke ba a yi miki daidai ba, ke ni ma na fara yi miki gori. Dan me isa zan miki gori akan abin da ni da ke ne nan ni da ke ne? Akwai wani abu nawa da ni a gidan nake tunanin ba na ni da ke ba ne? Duk abin da yake gidan nan daidai yake da ke hukunci a kansa ko ne hukunci a kansa duk a waje na ɗaya ne. Amma akwai wani hukuncin da bai dace ba sai an nemi shawara na. Shine fa kawai maganar da ne a falo.
To kai haƙuri sweetheart, in Allah ya yarda ba zan sake haka ba.
To shikenan haƙuri ne na yi. Amma abin da nake son in tambaye ki, na dai san ba sana'a kike yi ba.
Saboda haka na san baki da kuɗin da zaki iya ɗauka ki je ki yi kujera. Ni kuma na san ban baki ko sisi ba. Bare in ce a kuɗin da na baki kike son ki kujera. A ina kika samu kuɗi kike son ki wannan kujera?
Haba sweetheart, sai ka ce baka da labarin cewa an biya 'yan fensho? Malam ne ya ƙarfi kuɗin fenshon shi a ciki sai ya bani 200,000 ya ce dama ya min alƙawari tunda bai min kayan ɗaki ba ga wannan in je in sayi duk abin da nake so.
To yanzu dan Allah Saratu, Malam ya ɗauki naira 250,000 ya baki. Ba za ki iya sanar da ni ki ce ga abin alheri da yi ko kiransa ne in yi in masa godiya ba. Kin ɗauka da ya baki 250,000 yanzu baya expecting ɗina at least a matsayinsa, a matsayina na mai hankali in kira shi in ce abba mun ga abin alheri muna godiya. Kuma bayan wannan ma ba kamata ya ce tun da ya baki kuɗin ki ɗan samu wani abu ko ɗan fili ko ɗan gwal ki ɗan siya in sa in gani in ji daɗi, ko ki siyi fili na gani in ce a Saratu ta fara ɗan tanadan abun kanta da zai amfane ta a nan gaba ba. Kujera responsibility na ne. Duk abin da ya shafi gyaran gida responsibility na ne. Shi yasa tun farko da malam ya ce lalle sai an miki kayan ɗaki kafin a kawo ki, na roƙi alfarmar ya bar ki ni ke ɗin nake da buƙata a matsayin ki na mace, ba kayan da zaki zo da shi ba. Ya kamata a ce an zo lokacin da mu maza mu gane responsibility mu. Ba zai yiwu ka ban mace kyakkyawa kamar ki a bani ke kuma wai lalle sai an haɗa ni da kayan ɗaki ba. Ni ba wannan nake da buƙata ba. Tunda ni Allah ya yi min zan iya, da sai ki bari ni na yi wannan abar ba tare da kin wahal da kanki ba Saratu. Amma ki ɗauka ki je ki sayi kujera saboda ana goranta miki, duk wanda zai goranta miki ni na goranta miki. Kuma in mutum ya goranta miki sai me? Gori rubuta shi ake a goshi? In an yi sai me? Kayan mijinki ne. Ki fa fahimta in yau na faɗi na mutu kina da gado na a gidan nan. Saboda haka kina cikin mutanen da suke da iko da abuna, ba sai wani ya zo ya miki gori a waje ba.
Wannan dai hankalin sayan filin ne bai zo kaina ba, amma gwalagwalai ai ina da su ka siya mu. Kuma sai na ƙara wani yanzu dai duk ba wannan maganan ba, me za ka ci?
A to gwalagwalai ko gina kin ƙari, ku mata ba duk biki so kuke ma a ganku da sabon gwal ɗin ba. Dai yanzu shikenan babu matsala. A Sara, a ga jakana. Da Allah ki ajiye min shi a drawer. Yawwa. Dan Allah Saratu. Wayyo Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan Allah ki sauri.
Ai na ma san best food ɗinka tuwo ne. Kuma kaga ka ce kana sauri sai dai in dafa maka taliyan 'yan yara.
Sara ni fa duk abin da zaki bani yanzu da zan ɗan sa a cikin nan ina da buƙatar sa wallahi.
To shi kenan.
Yi wallahi ci zan yi.
To shi kenan.
A gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Ah, Allah, Allah, barka da fitowa, barka da fitowa.
Bala. Yawwa.
Sai na ji waya, na ce to lallai bari ce. Eh, na'am.
Bala, ni kam me isa ne na ɗauke ka aiki a gidan nan?
A nan gidan?
Me yasa na ɗauke ka aiki?
Eh, dan in tare bakin ƙofa in ga mai shiga da fita da duk abin da zai wakana a gidan.
To, idan ka ga abin da zai wakana wadda baka saba gani ba, a hankalce me ya kamata ka yi?
Eh, in na ga za a kauce na hanawa in hana, na jibga in jibgi mutum.
Na kuma wadda ya dace ka sanar da ni ka sanar da ni. Haka ne?
Eh, eh, haka ne, haka ne.
To idan ka ga wani motsi, me isa da aka zo za a kwashi kujerun gidan nan? Baka kira ni a waya ka sanar da ni akan tunda ban faɗa maka ba da zan fita za a zo a kwashi kujera. Me isa baka kira ni ka sanar da ni an zo za a ɗebi kujera bana nan ba?
Eh, haka ne, maganar kujera ko? Gaskiya lokacin ba kati.
Bala, yanzu katin naira 100 ba ka iya zuwa wajen wannan abokin naka da nake ganin ku mai shagon nan na bakin titi.
Wallahi ba ni da kati.
Ka karɓi katin naira 100 idan na dawo ka ce min ranka shi daɗe da na kira ka bashi na je na ciwo ba?
Eh to,
Sai an yi duk abin da ake so tukunna daga baya na kirawo ka yanzu kake faɗa min baka da kati?
A'a, ai da yake a lokacin gani ne a da Hajiya.
Man Bala, da hajiya da babu hajiya, in aka zo za a yi wani abu a gidan nan na a fitar ko a shigar, bai kamata ka kira ni ka sanar da ni ba?
Ya kamata kuma.
Ba amana na baka ba?
Eh, da
In ita tana na bata amana gidan ai har da kai. Kuma kai na ajiye a bakin ƙofa, ni nan duk abin da zai shiga daga fita a gidan nan kai kake da hurumin ka, ko ita ce ka ce a kirawo ni in baka go ahead kafin a fita da shi.
Eh, da wannan dan wannan. Amma dai na ce Hajiya ina za a je da kaya. Ina zaune bagatatan sai mai akori kura ya tsaya. Na ce malam lafiya? Ya ce mun a'a, ai daga ciki aka yi magana. Sai ga Hajiya ta fito. Suka shigo suka fara ɗaukan kujera. Na ce me a dalili? Aka ce da ni a'a, ai za a kai su wanki ne. To kaga ai ba na To.
To man Bala, babu hankali a wannan abu. Za a iya zuwa a sa mata bindiga a gidan nan a matsayinta na mace a fita da koman gidan nan kana zaune a ƙofa don ka ganta a ce shi kenan. Ni nake da damar ka kira ni a waya idan na ce maka ban sani ba ka ce su dakata ko ka kira jami'an tsaro.
To.
Yadda ake cikin zaman ɗarɗar a wannan ƙasar, ya kaka kawai garada za su shigo cikin gida su kwashi abu dan sun ta taho ta ce da ita sai kuma kawai kai da ka bi.
Yawwa.
To ba na so.
To.
Kuma in ka ci gaba da yin wannan abin, aka ƙara yin wannan abin, to fa zai shafi aikinka. Dan ba zan yadda da ka kawai ka zauna in zauna da kai kawai haka kurum babu wani doka da ya kamata a riga bi a gidan nan kawai kowa in ya zo ya abin da yake so ba.
To, an gama. Wallahi an gama.
A kiyaye.
Dam.
Ba na so kar in ƙara zuwa in ji wani ya zo ya ɗebi abu a gidan nan ba tare da ka kira ni ka sanar da ni ba, kar ka bar kowa ya fita a cikin gidan nan.
Eh, wannan ma rashin kati ne wallahi.
Na dai gaya maka ni.
Wata yayi nisa.
To je ka.
Eh, wallahi ko tsinke ne.
Kurun kuma sai kawai kowa ya shigo cikin gida kai tsaye ka bar shi. Wannan wata rana ba zuwa za a yi a kwashe mu a gidan nan a tafi a ce maka ni na zo na ce a kwashe kayan gidan nan gaba ɗaya bai da ƙasa ya zama babu tsari haka. Wanda yake son abin ka ai ya fi ka wannan aka ce, ƙasa suka ce. Ha?
A gyara. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.